To, malami na farko shine Malam Mahmud Bashir As-Salafi, ƙaramin tsuntsu da babban keji. Akan sunna, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah kuma ya datar da mu. Bismillah, Malam Mahmud. Nan sunna ne muke amanta, babu kwana. Saboda haka duk abin da ka san gaskiya ne, in ka zo faɗanta ka faɗa, kar ka ji shakkan kowa, kar ka ji shayin kowa, kar kuma ka ji tsoron kowa. Saboda haka sunna, sunna, iya sunna muke karantarwa. Majalisin mu majalisin tauhid wal aqida ne. Yawa, saboda haka madaran sunna babu kwana insha Allah ta'ala. Mun yarda da cewa da Allah muka dogara, shine shi yake ba mu kariya, shi yake ba mu abin da muke ci, kuma shi yake mana komi. Duk wanda ya tinkaro mu kuma da shi muka dogara. Yawa, saboda haka duk wanda ya samu a gaba sai mun ga bayansa. Muna faɗan haka ne saboda mun san me sama, me ƙasa, me bayan kaɗin yana tare da mu insha Allah ta'ala. Kuma yaƙinan muke faɗan wannan. Saboda haka malam, ka ware ka yi karatu ba kwana insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin kowa, ubangijin komai, wanda cikin amincewar Allah da ƙaddarawarsa da tsarawarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan majalisi, majalisar tauhid wal aqida, majalisin fayyace gaskiya, majalisin yaɗa sunna, majalisin yaƙar bid'a, majalisin yaƙar ƙungiyanci, majalisin yaƙar zalunci a cikin wannan gari namu na Bauchi mai albarka, wanda babban malaminmu a Sheikh Jamilu Aliyu Waziri hafizahullah yake jagoranta. Kafin na ce komai, akwai wata magana da malam yayi wanda ina ganin akwai buƙatar in ɗan ce wani abu akai. Malam ya ce wai malam. To gaskiya ni ba malami ba ne ba, tsakani da Allah, ita ce wannan maganar gaskiya kenan, ni ba malami ba ne ba. Kuma shi kanshi malam ya san cewa ni ɗalibinsa ne. Dan haka da ya ce malam, kawai tawadu'u ne irin na malamai, sai ya ɗauke ni ya kai ni wani matsayi, yake ganin cewa to ai tunda tafiyar sunna ce ta haɗa mu, to shi bari ya ƙasa ƙasa, amma ba dan ya san cewa ni malamin ba ne ba. Kawai dai fatan da muke yi, wannan hanya da muka ɗauko Allah ya tabbatar da mu a kanta. Gaskiya ba zan gushe ba ina yin addu'a wa malam da cewa Allah subhanahu wata'ala ya sakanka masa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da shi akan wannan da'awa da yake yi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwar malam, saboda irin aikin da malam yake ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wata'ala. Gabanin na kai zuwa ga wannan alƙawarin, mutane mu kalli babban malaminmu Wanda ba za ba yanda za a yi zama ya haɗa mu yi magana ko kuma mu tattauna akan wani al'amari ba mu yi magana akan shi ba, a Sheikh Ad-Daktor Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahmatullahi alaihi. Ni malam mahaifi ne gare ni, domin malam ya zaunar da ni ya yi mini nasiha lokacin da ake ƙadiyya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na kawo ziyara wa malam, malam ya zaunar da ni da abokina wanda muka zo tare, ya yi mana nasiha, nasiha wanda take mai ratsa zuciya. Malam ya ja hankalinmu akan cewa mi dan Allah subhanahu wata'ala, sannan kada mu sa a ranmu cewa za mu ga abin da muke so. Wallahi ba za mu taɓa ganin abin da muke so ba. Wannan maganar da Malam Jamilu yayi, yake cewa ba yanda za a yi ka ɗauki hanya ta da'awar sunna kai tunanin cewa wai za ka ga abin da kake so. Na rantsa da girman Allah, wannan wani abu ne wanda yake tabbatacce ne. Babu yanda za a yi ka ɗauki hanya ta da'awa ta sunna ka ce wai za ka ga daidai, wai kowa zai yabe ka, ba za a zage ka ba, ba za a kama ka ba, ba za a yi maka raddi ba, ba za a ci mutuncinka ba. Idan ka sa wannan a cikin ranka, to ka sani ka sa wa ranka abin da ba za ka taɓa samunsa ba har duniya ta naɗe. Wannan haka sunnar Allah subhanahu wa ta'ala take. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara Najeriya da wasu maluma wanda suke iddi'ai na cewa su Ahlus sunna ne, amma wato duk wanda ya yi karatu, duk wanda ya fahimci mecece sunna, ya san cewa waɗannan malaman kawai suna faɗa ne a baki, amma aikinsu bai dace da abin da suke faɗa da bakinsu ba. Allah ya jarabci Najeriya da malamai 'yan kwaram. Allah ya jarabci Najeriya da malamai 'yan raraka. Allah ya jarabci Najeriya da malamai 'yan bin gindin 'yan siyasa. A wannan lokacin ne Allah ya taso mana maluma irin su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A wannan lokacin ne Allah ya albarkaci Najeriya da irin malamai matasa na sunna irin su babban malamin Malam Jamilu, Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda shi ma sunna hidima, shi mai sunna aiki. Wannan ita ce maganar gaskiya. Kuma wannan shine alƙawarin da Allah dama ya ma kansa. Allah yake faɗa cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya koma da baya ga barin sunna, ya ce dole sai ya haɗu da 'yan bid'a, sai ya ji 'yan bid'a suna goyon bayansa, suna kiransa a social media, ko sai ya yi trending, ko sai ya nemi wani suna, to wanda ya irin wannan abun bai tsaya ma addinin su tsayawa ta gaskiya ba, to ya sani cewa Allah zai zo da wasu mutane wanda Allah ya ce yuhibbuhum, Allah yana son waɗannan mutanen, wa yuhibbuna, kuma su ma suna son Allah subhanahu wataala. Ahlullahi kenan, ahlut tauhid, Ahlus sunna, atba'un nabi, atba'u salafus salih. Wannan su ne. Allah zai zo da waɗannan mutanen, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuma ai Allah ya gaya mana ko ka'idar da zaka nuna cewa kana son Allah shine me? Kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Idan har da gaske kuna son Allah, to ku yi mini da'a. Ba za ka ce mana kana son Allah ba mu ganka kana aske gemu. Ba za ka ce mana kana son Allah ba mu ganka kana take wando. Ba za ka ce mana kana son Allah ba, ba ma ganin sunna a jikin 'ya'yanka ko a cikin gidanka. Wannan ƙarya kake yi, ba sunna kake yi ba. Kai dai ka san abin da kake yi. Wannan ba sunna bace ba. Ba za ka ce mana kai Ahlus sunna ne ba ko kuma kana son Allah kuma mu ganka kana yawo da 'yan bid'a. Ƙarya kake yi, kai ba Ahlus sunna ba ne ba. Kana neman yarda 'yan bid'a, kana tunanin za su yarda da kai. Wallahi tallahi ka ɗaura kanka wani aiki wanda har duniya ta naɗe, ko kai uban waye, ba za ka kai wannan aikin ba. Wannan ita ce maganar gaskiya, ita ce maganar gaskiya. Fudailu dan Iyad a cikin littafi na Imam al-Barbahari a cikin Sharh Sunna ya hakaito magana daga Fudailu dan Iyad kan irin waɗannan abubuwa, neman yardar 'yan bid'a da ƙoƙarin cewa dole wai kai sai ka gamsar da su wajen bayani.
Har abada ba za ka gamsar da 'yan bid'a ba, har abada ba za su gamsu ba, domin ka ɗauki hanya daban ne, sun ɗauki hanya daban. Kai ka ce sai an bauta ma Allah, su kuma sun ce sai an bauta ma Shehu, sun ce sai an bauta wa manzon Allah. An ce taimakon Allah kare ake nema, su kuma sun ce a'a, ba za a nemi taimakon Allah ba, sai an nemi taimakon manzon Allah. Kun haɗa hanya ɗaya? Wallahi ba ku haɗa ba. Ka ce za ka ɗage suturarka, sun ce sai sun take. Ka ce za ka bar gemu, sun ce ba za su bar gemu ba sai sun aske. Kun haɗa hanya ɗaya? Na rantse da Allah ba ku haɗa hanya ba. Ba ku haɗa hanya ba, ba abin da ya haɗa ka da su. To ba yanda za a yi su yarda da kai, kuma babu yanda za a yi su aminta da kai. Da haka kawai ka sa ma kanka kwanciyar hankali, malam. Kana malami, Allah ya baka duk abin da yake baka, domin babu wata falala da Allah zai ba mutum sama da falalar ilimi. Kana malami ko mai da'awa ta sunna, Allah ya albarkace ka da wannan da'awa, malam, ka tsaya ka zage kai sunna. Ba yanda za a yi ka gamsar da yan bid'a, ƙarya ne, ba za ka gamsar da su ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ce sansanni zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adillatin 'alal mu'minina. Allah ya ce waɗannan mutane masu taushi ne ma ƴan uwansu mu'minai. Duk wanda ya zauna da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, in dai ba azzalumi maƙaryaci ba, ba wanda zai ce malam yana da girman kai. Sau ɗaya na haɗu da shi, amma sai da na fuskanci da cewa ba mai girman kai ba ne ba. Sau ɗaya na haɗu da shi, sai da na fuskanci cewa mutum ne mai yin adalci wajen zance. Allah ya siffanta mana su. Amma Allah ya ce me? A'izzatin alal kafirina. Idan sun kama kafirai fa, Allah subhanahu wataala ya ce in suka haɗu da kafirai ba sa daga musu, ba sa jiya musu da daɗi. Da haka kada ka zo kana yi wa ‘yan bid'a raddi, ka zo kana wani kauce-kauce. Kada za ka faɗi magana ta tauhidi, ka zo kana wani laye-laye. Kada za ka faɗi sunna ta manzon Allah, saboda kada hana ka wani abu a masallaci ko a yi wani wane ne, ka zo kana wa mutane kauce-kauce. Wannan ba haka shine halin mutanen kirki ba. In suka zo yin raddi masu Abul Fasadi, ko suka zo yin raddi masu wancan titibirin, ko suka zo yin raddi masu Junaidu mahaukaci, ba sa ɗaga musu. Raddi ake musu mai zafi. Wannan ita ce hanyar salaf. Ƙarya ne, ba wani sauƙi da aka rawaito shi daga hanyar salaf. In dai abu ne da ya shafi aqida, malam, ba sauƙi. Allah baya da sauƙi. Allah idan ya zo magana aqida, kai tsaye yake tafiya. Baka ji da ya ce ba, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam? Allah ya ce wanda ya ce Annabi Isa ɗan Maryama ne ya kafirta. Wannan saboda aqida ne Allah ya faɗi wannan magana. Kai tsaye tafi Allah ba tare da ya tsaya yana wani maganganu kafin wannan ba. Kai tsaye Allah sai da ya ce laqad, sai da Allah ya kawo lamul qasmi, sannan Allah ya kawo qad litawkid, ta ƙarfafa zancen, a nuna maka cewa abun ba da ake nufi da gaske ne. Allah ya ce kafara, sun kafirta. Suwa? Waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ɗarkaka daga wannan magana. To haka Allah subhanahu wataala ya ce yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi a tafarkin Allah. Jihadi ai ba sai da makami kada yake jihadi ba. Akwai jihadun nafs, ka fara gyara kanka, ka zama mutumin kirki mai halaye kyawawa da ɗabi'u. Akwai wanda za ka yi wajen ƙoƙarin gyara mutane waɗanda suke tare da kai, irin aikin da su malam suke, aikin da'awa. Akwai aikin da ya fi wannan wahala ma? Yanzu na ɗan watanni da suka wuce malam ya dawo daga prison, haka ne ko ba haka ba ne ba? Malam Yusuf da muke tare da shi, ɗan kwanakin da suka wuce ne ya dawo daga prison, haka ne ko ba haka ba ne? Bayanin da malam ya fara mana akan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a na gaskiya, Imamu Ahmad bin Hanbal, as-sabiru tahta al-mihna, wannan malamin da ake magana akan shi, malam gashi ya karanto mana, kuma wanda magana ce in dai kana karatu zaka haɗu da ita, ta wahala da ya sha akan magana ta cewa dole sai ya yarda da cewa Alqur'ani halitta ce ta Allah subhanahu wataala, amma bai da baya ba. Yujahiduna fi sabilillah, sai Allah ya ce wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Yana daga cikin abin da malam Dr. Idris kenan ya faɗa mun lokacin da muka yi wannan, ya ce mini, kun ga, kada ku zo wajen magana akan abin da yake na aƙida ne ko kuma akan abin da yake gaskiya ne na addini kuke kauce kauce. In kuka yi haka, Allah zai karya ku. Wallahi maganar da malam ya faɗa min kenan. Wallahi maganar da malam ya faɗa min kenan, ya ce idan kuka yi haka, Allah sai ya karya ku. Kuma yanzu kai baka gani maluman da suke waɗannan ɗin, ƴan kauce kauce, ƴan cewa dakta ba daidai ba, bai da usulubi, ko ba haka suka dinga cewa ba? Yanzu yau suna ina? Ga su nan suna raye, amma kamar sun mutu. Har wanda suke da awar sunnar ba ma su dama ƴan bid'a kam a kai da Allah wannan ka rabu da su. Ƴan bid'a wa ma yake ta magana su? Ai dama ƴan bid'a su wannan ba ma a magana su, ko ba haka ba?
Ana maka maganar masu indiya'in sunnan masu kansu Allah ya rufe saboda wannan. Ba yaƙar gaskiya, in ka yaƙi gaskiya ko kai uban waye sai Allah ya baga ya ga bayanka. Ko kai waye. Yawwa. Dan haka wannan aji da kyau, ba ko mu da muke wannan da'awar, wallahi tallahi billahi la ilaha illa mun shirya waɗannan kalubalen. Ga su Malam Albani da muke tare da su. Gwagwar Malam Albani an sha tura masa DSS. Ni ɗin nan kaina an tura DSS lokacin da muka ce magana akan bid'a mukaffira, mutum ya mutu ko uban waye ba za mu roƙa masa gafara Allah ba. Aka canza magana, aka juya ta, aka murɗa ta dan a kaukautar da hankalin jahilai su kasa fahimtar karatun. Kun fahimta? Sai da aka yi wannan abu. Aka tura mana DSS. Da haka wannan da'awar ko mun shirya mata. Wallahi mun shirya mata. Wallahi mun shirya mata, ba wanda muke tsoro, na rantsa da girman Allah. Wani tace magana gaskiya. Yau ko Malam Jamilu ne yayi wa sunna hawan kawara, ba ma fatan wannan. Allah ya kare shi daga wannan, wallahi sai mun raddi. Kuma mai zafi, wallahi sai mun kaca kaca. Wannan ita ce abin da ya haɗa mu da kai sunna, abin da ya raba mu da kai sunna. Ba abin da yake haɗa mu da mutum sai sunna. Wallahi su Malam Albani babu abin da ya haɗa mu da su idan ba sunna ba. Yau a garin Kano kusan ga su muftun sunna, kusan satin mu 2 a garin Kano babu aikin da muke idan ba wannan aikin ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da yake cikin zukatanmu, dan shi muke yi. Ba neman yadda wani muke ba. Ba neman wani abu muke a wurin wani ba. Duk abubuwan mu da muke na sunna da da'awar mu da gwagwarmayar mu da muke, wallahi babu wanda yake ɗaukar nauyin mu. In kuma kana akwai wanda yake ɗaukar nauyin mu ya rufa mana asiri, Allah ya tsine masa albarka. Wannan ita ce magana gaskiya. Don haka wani rawaninka, wani shugabancinka, wani kuɗinka, wani jagorancinka ba zai sa idan kawa suna hawan ƙawara ba ka ji mu a inda kawa sunnar hawan ƙawara mun maka kaca-kaca. Wannan ita ce magana gaskiya. Don haka wannan sako ne muna isar da shi, ba karatu muka zo yi ba. Kamar yadda Malam ya faɗa, ziyara ce ta kawo mu. Muka ce za mu zo mu ziyarci maluman mu, mu sada zumunci irin na sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, kuma alhamdulillah mun zo mun kawo maluman mu ziyara. To amma tunda malam ya bamu dama, shine muke isar da wannan saƙon a wannan majalisi na tauhidi, majalisin girgiza yan bid'a, majalisin hana raraka, majalisin hana kwaram. Yawwa, wannan haka yake. Ba a sunna da kwaram, ba a sunna da raraka, ƙarya ne. In da kai sunna ka tashi ka nemi kuɗi. Malam Albani jallabiya yake saidawa, haka yake da'awar sunna. Turare nake saidawa da sauransu, kuma ɗalibi ne. Yanzu dukkan mu digiri gare mu. Ina da digiri a nursing, Malam Albani yana da digiri a Islamic studies, Mutun sunna yana da digiri a computer science, Malam Abdulrahman da muke tare da shi yana da digiri a shi ma Islamic studies da ya gama a university ta Niger. To gabaki ɗayan mu kuma muna da sana'o'in mu da muke yi. Dan haka mu ba 'yan wata ƙungiya ba ne ba, babu wata ƙungiya da muke kare muradanta, babu wani wanda yake jagorantar mu. Muna zaune ne a karan kanmu, muna yin da'awar mu ta sunna. Abin da ya bayyana gare mu gaskiya muna faɗa, ko da ka so ko baka so ba. Wannan ita ce magana gaskiya. Domin ni tarbiyyar da mahaifina min kenan. Daga cikin mutanen da suka samu son Dr. Idris, idan ba ku sani ba, akwai mahaifina. Lokacin qadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, da wani abu ya faru, sai mahaifina ya zo ya ce mu, wai me ya faru da malam ne? Me ya faru da malam ne? Ya akai? Ina aka kwana? Wannan yasa na ƙara ji a raina cewa to ba dole sai mun yi wannan aikin da gaske. Da haka ƴan bid'a, wallahi ta ƙare muku. Su Albani suna gaban ku, su Asalafi suna gaban ku, kuma za mu hau kanku. Sannan saƙon da zan isar da ƙarshe shine ma Malam Jamilu da sauran ƴan uwa akan ƴan bid'a waɗanda suke yara ne jahilai da sauransu, waɗannan na botin three idiots ɗin nan da wane ne da sauransu. Wannan da Allah malam, da Allah duk ku daina kula su, ku daina kula su, ku ban mu da su. A yanzu mun kammala makaranta, mun dawo mun zauna, muna nan, su hauro mu haura musu. Idan suka taba sunna, mu taba Tijjani mu rankwashi kansa. Idan suka taba sunna, mu taba Inyasi mu rankwashi kansa. Wannan ita ce magana gaskiya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Malam Mahmud. To, Malam Mahmud Istiqama. Wai ƙaramin tsuntsu da babban yanzu.
A ni na ce masa Malam Mahmud Istiqama, duk da Istiqama University yayi. Amma kuma alhamdulillah, babu shakka, alhamdulillah. Ko yanzu aka karbiri, to kaga alhamdulillah, duk lokacin da muke kallon irin wayannan yawa, dan yana daga cikin ni mizanin da nake gane ɗalibi Ahlus sunna ne, shine in ji aqidarsa yana ce ko kai ne kai kaza, to malam za mu radde ka. To alhamdulillah, an zo wajen. To yanzu muka yadda da ka yi sunna sosai. Lokacin da malamin ka ya sauka, zaka sauka ka bar shi, sunnan ta fi shi. Ba ya zo ba, ka zo ba ne ko ka yi karatu ba ne dan ka zo ka kare malamin ka ba. Ana karatu ne dan a kare sunna. Duk malaman nan namu sun yi karatu ne domin aiki wa sunna. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka.